An bayyana cewa ɗan wasa Lionel Messi yana tunanin samun wata babbar ƙungiya watanni 6 kafin fara gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026. Messi yana da kwantiragin ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Miami, amma yanzu zai iya dakatar da haka. An bayyana cewa Messi yana ɗaukar komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a matsayin zaɓin da zai fi so, amma babu tabbacin ɗan wasan zai samu maraba da komawa ƙungiyar daga shugabannin ƙungiyar ta Barcelona, ji ɗan jarida Esteban. Wani labari ya bayyana cewa koci Jose Mourinho yanzu yana tunanin neman ɗaukar ɗan wasa Thomas Partey, saboda tabbas ɗan wasan zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Kawo yanzu dai babu wani matsin lamba daga wakilin ɗan wasan. An bayyana cewa ba za a ɗauki lokaci ba domin yanke makomar Thomas Partey nan ba da jimawa ba, a cikin sa'o'i 48 masu zuwa. An bayyana cewa Partey zai zama ɗan wasa na kyauta, kuma ƙungiyar Fenerbahce ta Jose Mourinho tana matuƙar sha'awar ɗaukar sa, sai dai har kawo yanzu babu wani abu da aka cimma akan tattaunawa tukunna, amma Mourinho yana matuƙar sha'awar ɗaukar ɗan wasa Partey. A nan kuma, bayan ci gaba da turka-turka akan komawar ɗan wasa Nico Williams zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, an bayyana cewa tattaunawar ɗaukar ɗan wasan zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ka iya dakatawa gaba ɗaya, saboda abin da Nico ya fi so shine samun tabbaci akan idan ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za a yi rijistarsa da wurwuri, kada ta kasance kamar yadda ta kasance da ɗan wasa Dani Olmo wajen yin rijistarsa, in ji jaridar Marca. Kawo yanzu dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana kan bakarta na son siyan ɗan wasan, kuma yanzu ƙungiyar ta bayyana cewa idan har ta ɗauki Nico Williams kuma ta jinkirta yi masa rijista, to za ta iya soke yarjejeniyar ɗaukarsa domin ba shi damar komawa duk ƙungiyar da zai buƙata. A nan kuma yanzu dai ɗan wasa Dani Carvajal ya tabbatar da cewa yana jin ƙarfi a jikinsa, kuma ya shirya fara bugawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wasa bayan jinyar watanni 9 da ya sha fama. Kyaftin ɗin na Real Madrid ya dawo daga jinyar tsawon rauni kuma yana atisaye tuƙuru domin kammala dawowarsa gaba ɗaya, kuma yanzu ya tabbatar da hakan cewa zai iya buga wa ƙungiyar ta Real Madrid wasa. An bayyana mai tsaron raga Emiliano Martinez zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa bayan an kammala gasar cin kofin duniya na ƙungiyoyi, kuma tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta tuntuɓi mai tsaron ragan na ƙasar Argentina domin tana sha'awar ɗaukarsa, amma an fi ganin wakilin Martinez ya fi son mai tsaron ragar ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. An bayyana cewa Chelsea ta ba shi fifiko kamar yadda kocin ƙungiyar Enzo Maresca ya bayyana, amma ɗan wasan na ƙasar Argentina an bayyana cewa zai fi mayar da hankali kan komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Haka zalika, a nan ma wakilin ɗan wasan bayan ƙasar Ingila Marc Guehi yana tattaunawa mai kyau tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, kuma mai tsaron bayan ya bayyana aniyarsa ta son komawa ƙungiyar Trade akan kwantiragi har zuwa Yunin shekarar 2030. Yanzu dai Liverpool na ƙoƙarin cimma yarjejeniya da ƙungiyarsa ta Crystal Palace, inda kwantiragin Guehi zai ƙare a shekarar 2026, kuma ɗan wasan na ƙasar Ingila ba shi da niyyar tsawaita kwantiraginsa da ƙungiyar ta Palace.